Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Lallai wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar shi ne shiryayye, wanda Allah ya ɓatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi mana wasulci da cewa mu zamanto masu riƙo da amana, masu jingina amana a inda Allah maɗaukakin sarki ya jingina shi, masu sanya al'amura a ma'aunansu. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana cewa addul amanata ila man utuminak, ko bayar da amanoni zuwa ga waɗanda suka amince muku kuka amince musu. Shari'ar musulunci bai yarda da rama mummuna a gurbin rama mummuna a inda aka munana maka ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takhun man khanak. Duk yadda aka kai kai dai kai ƙoƙari wajen yin adalci, aji abu a inda yake muhallinsa, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wanda ya ha'ince ka, abin da yasa kake jin zafi saboda yayi abin da bai dace ba, idan kai ka kwatanta irin abin da yayi, da kai da shi babu bambanci. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takhun man khanak, kada ka ha'inci ince ka. Ya ƴan uwa masu girma, dukkaninmu muna cikin tsananin buƙatuwa zuwa ga wannan wasilci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana cikin wannan hadisi, musamman a adalci wajen zance, adalci wajen mu'amala. Duk abin da ka sani cewa shi ya cancanta, to shi ake son ka yi, kar ka yi abin da bai cancanta ba. Idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci tsakankanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan aka samu sashi daga cikin ku sun amincewa sashi, ma'ana lokacin da kuke halin tafiya, musulunci ya yarda cewa a bayar da bashi. Idan baka da shi, musulunci ya yarda cewa a bayar da bashi zuwa ga wani lokacin da kake da halin da zaka iya biya. Wanda aka amincewa kenan, wanda ba a amince masa ba, musulunci ya halasta cewa a bayar da jingina, a baka bashi amma ka bayar da wani abu inda ba amince maka ba, ko ana shakkun mayar da abin da aka baka, to an yarda ka bayar da wani abu mai kima a baka abin da kake buƙata. To musulunci sai ce idan kun kasance cikin halin tafiya, sai aka samu sashi sun amincewa sashi, suka ba su ba tare da sun karɓi wani abu na jingina ba. Annabi tsira Allah madaukakin sarki ya ce wanda aka amince masa aka bashi bashi ɗin nan a matsayin jingina, to ya mayar da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a kansa na amanar da aka bashi, ya kuma tsoraci Allah subhanahu wata'ala a matsayin Allah shine ubangijinsa. Idan yana ganin cewa zai iya tsere ma waɗanda suka bashi, to ba zai tsere ma Allah subhanahu wata'ala ba. Ya tsoraci Allah a matsayin Allah shine ubangiji, yana jiransa a madakata. ‘Ya'yan uwa masu girma, mu fa sani cewa amana a wannan zamanin ‘yan kaɗan ne, sai waɗanda Allah maɗaukakin sarki yawa gamu da katari su suke iya saukewa. Amana, mu fa sani cewa wani abu ne mai girma, amana wani abu ne mai hatsari, ba kowa ke iya sauke amana ba sai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya yabe su cikin littafinsa. Su ne waɗanda suke mazaje, su ne waɗanda suka yi imani da Allah a matsayin Ubangijinsu wanda zai musu hisabi ranar gobe alkiyama. Sun yarda da cewa akwai wani rana da ake kira yawmul akhira wanda Allah maɗaukakin sarki zai tsayar da su a gaban shi. Su ne waɗanda suke da tabbacin cewa bayan da zaluncin ɗan adam da kuma jahilcinsa sai ya ɗauki amana. ‘Ya'yan uwa masu girma, bayan ɗan adam ya ɗauki amanar da Allah maɗaukakin sarki ya baiwa manyan halittu suka ƙi. Ɗan adam ya ɗauke, to bayan ɗan adam ya ɗauka, mutane sai sun kasu kashi uku wajen riƙo da amana. Mu fa sani cewa babban amanar da Allah maɗaukakin sarki ya bayar shine amanar da take wuya.
Suka ha'inci amana ɓaro-ɓaro, sannan kuma suka ha'inci amana a ɓoye, ba su yi riƙo da amana ba kwata-kwata. Su ne waɗanda suke mushrikai maza da mushrikai mata, sun bayyana kafirci a baka, yanda suka furta a baka haka a zuciyarsu yake kafirci. Kashi na uku su ne waɗanda suka riƙi amana a fili, sannan suka yi ƙoƙari wajen riƙon amana a zuci. Su ne waɗanda suke muminai maza da kuma waɗanda suke muminai mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu da ku baki ɗaya cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayani cikin littafinsa wa'annan kashi na ƙarshe, waɗanda suka riƙi amana a fili, suka riƙi amana a ɓoye. Allah ya mana bayanin waɗanda suka ha'inci amana a fili, suka ha'inci amana a ɓoye, da waɗanda suka ha'inci amana a ɓoye kuma suka yi furuci da imani a bayyane. Su ne waɗanda suke munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai mata. Sun ha'inci amana. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya yi tattali na azaba tun daga nan duniya har zuwa ranar gobe alƙiyama. Amma kashi na ƙarshe su ne waɗanda suka bayar da amana a fili kuma suka yi riko da amana a ɓoye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu tattali na shiga cikin rahamarsa, zai sanya su cikin rahamarsa ranar tashin alƙiyama, ranar da mutum zai je gaban Allah babu dinari babu kadara. Allah zai shigar da su aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin littafinsa, yana cewa: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal." Lalle mu ne muka bayar da amana bisa ga halittan sammai da ƙasa da kuma duwatsu. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Wa'annan halittu sun ki ɗaukan wannan amana, amma ɗan adam ya sa wuya ya ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ce: "Innahu kana zaluman jahula", saboda ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci ne, mai yawan jahiltan abin da zai cutar da shi ne. Wa yatubu Allahu alal mu'minina wal mu'minat. Allah ya tabbatar da karɓan tuba da gafara ga waɗanda suke imani daga cikin mazaje da kuma waɗanda suke imani daga cikin mata. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ne ga waɗanda suka yi imani da shi. ‘Ya'yan uwa, mu sani cewa wannan abu da ake ƙoƙarin jawo hankalinmu a kai, abin da da yawanmu muka rasa kenan a yanzu shine riƙo da amana. Mutum zai baka amana, amma in za ka yi ta kallon lokacin da ya baka amana ka karɓa, za ka yi ta tunanin hanyar da za ka bi ka ha'ince shi, hanyar da za ka yi, za ka bi ka cutar da shi sakamakon wannan amana da ya baka. Amana ce ta kuɗi, amana ce ta mata, amana ce ta magana, amana ce ta menene, amanonin suna da yawa, kuma kowanne idan aka baka amana ana son ka kiyaye. In kai haka, ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Wannan kuma shine abin da ake kiran kowane musulmi, kowane mai imani wanda ya da'awar imani ya tabbata a kai. Ya ’yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alaƙanta sauke amana da kuma aƙida wanda yake kuɓutacciya, aƙida ingantatta. Ba a samun riƙo da amana ko kiyaye amana sai wanda yake da aƙida na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. Saboda haka idan aka samu imani cikin zukatan mutane, to za a samu riƙon amana a tattare da su. Amma idan aka rasa imani a zukatan mutane, to babu shakka za a nemi amana a rasa. ‘Ya'yan uwa, mu san wannan. Ashe imani yana tattare ne da riƙon amana. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana cikin hadisinsa, ya gwama tsakanin imani da kuma aƙida ingantacce. Annabi yana cewa: "La imana liman la amanata lah", babu imani ga wanda bai da amana. Duk wanda baya iya sauke amana, to babu imani tattare da shi, ko da yayi da'awar imanin. Wala dinu liman la ahda lah, sannan babu addini ga dukkan wanda bai da alƙawari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imaninmu, ya ba mu ikon sauke duk wani nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana, ya ba mu ikon bautata masa yadda ya umarni, ya tabbatar da ƙafafunmu kan musulunci har zuwa lokacin da Allah zai karɓi ƙarshen numfashinmu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka tabbatar da ƙafafunmu kan wannan addini. Ibadallah, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين،